To, jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa wani sabon shirin inda muke bayani akan ciwon siga da kuma azumin watan Ramadana. A wancan shiri mun ɗauko bayani akan gwaji na siga a yayin azumi, har muka ce wannan yawan yin gwajin ya danganta ga irin nau'i na ciwon siga da mutum yake da shi, kuma sannan da irin magunguna da yake kai da sauransu, inda muka ce kamar masu nau'i na ɗaya da suke kan allurar insulin wanda suna buƙatar gwaji akai-akai fiye da wanda kamar yake da nau'i na biyu, musamman ma kuma wanda kan magani ne guda ɗaya yake kai ko kuma akan ma daidaita cimaka kawai yake. To muka ce alal misali dai a taƙaice ana so aƙalla dai mutum kana farkawa daga bacci bayan ka yi sahur, ka yi sallah da asuba, ka ɗan kwanta ka tashi, ana so ka yi gwaji na siga domin a wannan lokaci ka san yaya ma yanayin sigan ka yake tun ma farkon azumi. To har muka ce idan dai ka ga a lokacin ma ya yi ƙasa, misali ka ga 3 ne ko ma ƙasa da 3, to ai ka san cewa lallai a azumin nan da wahala in za ka iya kai shi, tunda tun sannan ma an fara samun ya yi ƙasa. Haka kuma muka ce tsakanin kamar ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2 na azahar, nan ma yana da kyau mutum ya yi shi ma ka gani. Wannan zai baka dama misali idan ka ga ya yi ƙasa, to ka ga wataƙila maganin da ka sha da asuba akwai buƙatar ka rage shi. Haka kuma in sama ya yi, ka ga akwai buƙatar ƙari kenan. Haka kuma ai masana na ganin yana da kyau can dab da shan ruwa nan ma a ce ka yi gwaji ka gani, saboda a lokacin ne siga yana yin ƙasa shi ma ka ga yaya sigan ka yake. Wasu za su iya gani a lokacin sigan su ya yi ƙasa, amma duk da haka su ce bari dai su daure su ɗan ƙarasa tun da saura ɗan mintuna su ƙarasa azumi. Wannan wani lokacin yana da haɗari, kamar yadda muka yi bayani a baya cewa shi fa ciwon siga idan ya yi ƙasa da yawa, to alamomi na farko don su ba kamar na kashedi ne, su nuna ma cewa ka fa ɗauki mataki, in ba haka ba wani abu zai faru. To da zarar ka bar wannan mataki ya wuce, to sai dai ka ga kanka a asibiti baka san ma ya aka yi aka kai ka ba. To haka wasu suna ganin daidai lokacin da bayan ka ɗan ka yi sallah ka zo ka zauna za ka ci abinci, wanda a wannan lokacin ne yawanci wasu magungunan ake cewa a nan lokacin za ka sha, to shi ma yana da kyau a ce ka yi gwajin siga a wannan lokacin. To haka kuma wasu suna ganin kamar awa 2 bayan ka ma yi buɗe bakin, shi ma yana da kyau ka ɗan yi gwajin siga domin ka ga wannan maganin da ka sha da abincin da ka ci na buɗe baki a wannan lokacin yaya yanayin sigan ka yake. Wasu suna ganin kafin ka kwanta ma shi ma yana da kyau ka sake yin gwajin siga. So ka ga dai akwai buƙatar yin gwaji akai-akai, amma aƙalla ko da in mutum zai samu, musamman mai nau'in ciwon siga na biyu, za ka samu wato gwajin siga ko da sau 2 ne ko sau 3 a rana, to wannan zai iya wadatarwa, domin daga gwajin ma za ka gane kana daɗa buƙatar ƙarin gwaje-gwajen ko baka buƙata. To wannan shi ne. To sannan abu na huɗu a cikin wannan shawarwari shine zancen magani. Idan mutum zai yi azumi, magungunansa da yake sha yaya ya kamata ya yi da su? To wannan za mu yi bayani mai faɗi akan wannan domin ya danganta ga irin magungunan da mutum yake kai. So za mu yi bayani mai faɗi a shirinmu na gaba. So da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.